To shan wannan abubuwan guda uku uku a cikin lokaci uku kuma a kwana 3 zai hana ki ɗaukar ciki na shekara 3. To na farko dai sai ki nemo 'ya'yan zirman, kun gansu kamar haka, sai ki ɓaɓɓalle su ki ɗaiɗai da su kamar haka. Daga nan kuma sai ki duba mai kyau a ciki ƙwaya guda sai ki ɗauke shi. Idan kika ɗauke shi har wa yau kin ga kamar yadda yake da ƙaya-ƙaya a bayan shi haka. In kika ɗauke shi sai ki ɓare shi, kina ɓare shi za ki gani kamar 'ya'yan kaska su uku a ciki 'yan ƙanana za ki gansu, kin gansu kamar haka. Guda uku ne za ki gansu a cikin duddunƙuli ɗaya. Bayan nan sai ki ajiye shi gefe. Idan kika ajiye shi gefe sai ki je ki nemo 'ya'yan zogale, wannan zaro zaren, a'a ba duka za ki sha ba, kwantar da hankalinki. Sai ki ɓare shi, kin gani abin da yake a ciki, shi ma 'ya'ya ne a cikinsu su ma sai ki duba masu kyau guda uku sai ki ɗauka, ba a haka za ki sha ba. Idan kika ɗauki guda uku da wannan fuka-fikin sai ki ɓaɓɓare su, kin gani yadda suka dawo, su ma sun zama ƙwaya uku. To idan kika ɗauki ƙwaya uku kin gani guda uku ne. Ga su zan ƙara nuna su, kun gani guda uku ne. To bayan wannan in kika ɗauki waɗannan guda ukun sai ki ɗauko wa'incan 'ya'yan zurman ɗin guda uku sai ki haɗa su. Kin gani gashi sun zama ƙwaya shidda, uku uku kenan kamar yadda muka faɗi a baya. To shi kenan sai ki haɗa ɗan zogale guda tare da ɗan zurman guda ɗaya, kin ga rana ɗaya kenan. Har wa yau wannan shi ma sai ki haɗa shi da wannan rana biyu. Kin gani gashi nan an riga an kasa shi guda uku, rana ɗaya, rana biyu, rana uku. A lokacin da kika ga dama, inda safe ne kika zaɓa sai ki riƙa shan su tare, amma da ruwa mai matsakaicin sanyi, ba ruwan zafi ba, ba ruwan sanyi ba. Inda ƙarfe 8 kika riƙa shan shi da safe, to haka gobe ƙarfe 8 har kwana 3, to bi iznillahi zai hana ki ki ɗauki ciki na shekara 3 idan har larura haka ta kama. Domin samun irin waɗannan magungunan akai-akai za ka yi subscribe namu, ka yi like, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa don su riƙa shigo ma akai-akai. Mun gode.